أعوذ بالله عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ba haka, ‘yan uwa da muke zaune cikin wannan masallaci kuma suna jin sautinmu, muna muku gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikon shi ya sake muna ni'imar ganin wannan lokaci, wannan rana ta 19 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu damar zama saboda karanta Alƙur'ani mai girma da yin bayanin ma'anonin shi kamar yadda muka saba a cikin wayannan kwanuka. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu da karanta abin da yake daidai, ya azurta mu da aiki da abin da muke karantawa a cikin wannan littafi. ‘Yan uwa, idan ba mu manta ba, muna cikin Suratu Yusuf, sura mai albarka wadda mun tsaya aya ta 109 jiya kenan. Kenan za mu tashi aya ta 110 a cikin ita wannan sura. Ayar da ta gabata, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna duk manzannin da ya aiko, bai taɓa aiko manzo ba in ba namiji ba, kuma yakan aiko manzanni mutanen birni, ma'ana ba mutanen ƙauye ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wani abu da yake samuwar manzanni. Aka karantar da mu wannan don mu mu ɗauki izina a wajen fahimtar gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, hatta idza
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, hatta iza stai'asar rusulu, wato idan Allah ya aiko manzanni, to Allah yakan jarrabta da manzanni da jarrabawoyi kala-kala. Allah yakan wato ƙyale manzo ya yi ta kiran al'umma, al'umma su ƙi ganewa. Wasu manzanni a yi ta yi musu wulaƙanci, a yi ta azabtar da su, a yi ta yi musu nau'in uquba daban-daban.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hatta idza stai'asa rusulu, har sai an kai lokacin da manzanni za su ɗebe tsammanin mutanensu za su yi imani da su, ko sai an kai inda manzanni za su yi wato alyasu, ɗebe tsammanin zakkuwar rahamar Allah ko taimakon Allah. Wa zannu, wato sai sun yi zato. Wannan aya tana da maganganu da malamai suka yi a wajen fassararta. A nan aka ce hatta idza asar rusul wa zannu annahum qad kuzibu, wato har sai manzanni sun ɗebe tsammani da mutanensu za su yi imani. Wa zannu annahum qad kuzibu, sai sun tabbatar da cewa an rige an ƙaryata su, ma'ana al'ummominsu sun ƙaryata su. Azzannu a nan shin yaqini isa mana ce ai aiqanal umamu. Shi malan a nan sai ce aiqanal umam, har sai al'ummomin da an ka izo ma waɗannan manzanni sun tabbatar da cewa annahum qad kuzibu. Kana sai ce ai zannal umamu anna ar-rusula akhlafu ma wa'adu bihi. Wato kai subhanallah, har sai akan jarabci annabi a ƙaulin wasu malamai, har sai an samu aiƙanal umam, al'ummominsu sun yi yaƙini, sun ɗauka cewa annahum qad kuzibu, manzanni sun yi musu alƙawalin ƙarya. Sai sun ɗauka manzanni sun yi musu alƙawalin ƙarya. Malaci bi takhfifi ay zanna al-umam, al'ummominsu za su yi zaton annar rusula akhlafu ma wa'adu bihi, wato manzanni sun saba ma abin da sun kai ma al'umma su alƙawali na cewa su akan gaskiya kuma suna akan taimakon Allah a nan gaba zai samu. Shine akhlafu ma wa'adu bihi minan nasab. Wannan a wannan kauli kenan an karanta shi kuzibu. Bala cewa ƙuri'a kuma wasu wata ƙira'a ana karantawa bi tashdidi, da yi mazalum shadda, a ce kuzzibu. Idan an karanta da wannan ƙira'a sai ɗauka fa'ilun zannu, waɗanda suka yi aikin wannan zato, yarjo ila rusuli, yakan koma zuwa ga manzanni. Kenan sai a ɗauka hatta idza asar rusulu, har sai manzanni sun ɗebe tsammanin su daga imanin al'ummominsu. Sai ce wa zannu, sannan suka tabbatar da su manzannin nan, sai a ce ai aiƙanar rusulu, manzannin nan suka tabbatar da anna takazibal umamu lahum, ƙaryata wadda al'ummomi kai musu, sabitun, ta tabbata. Wato a nan yana komawa ga ɗayan abubuwa guda biyu, ko dai ana nuhin sai manzanni sun ɗebe tsammani, shine hatta idan tai asu, sun ɗebe tsammani gami imanin al'ummominsu. Domin in ke take aka aiko a matsayin mai wa'azi, kica kina kiran al'umma, kina ana musu wulaƙanci, suna ganin tozarci daban-daban, kina cewa ku yi hankuri, ku adda gaskiya, taimako yana tahe. Shekara ɗaya ba taimakon, shekara biyu ba taimakon, ana ta kuma azabtar da masu gaskiya, har sai sun kai wajen ganin cewa wai gaskiyan nan da suka riƙe da ita anya ko gaskiya ta. To shine sai aka ce hatta sai manzanni sun ɗebe tsammanin cewa al'ummominsu za su tabbata akan imani. Sannan wa zannu, sai aka ce sai waɗannan al'ummomin su tabbatar da cewa manzanni sun yi musu ƙaryar cewa su adda nasara. Amma a wannan idan an karanta da wazannu annahum qad kuzibu, amma idan an karanta da wazannu annahum qad kuzzibu, to wannan zaton yakan koma ga annabawa. Sai a ce sai annabawan nan ko manzannin nan sun yi yaƙini cewa Ƙaryar da al'ummomi waɗanda ba su yi imani da su ba ka cewa sun yi ƙarya, to ta riga ta tabbata. Domin idan wannan ɓangare sun yi imani da ke a bisa ga da'awarki, kina ce musu taimakon Allah yana kusa, wannan ɓangare kuma sun ƙaryata ki, to waɗannan da sun ka bi ki, a kwana a tashi ba taimakon, ana ta tahiya ba taimakon, ga wulaƙanci to zarci shi na ta haɗuwa, ga masifa daban-daban, sai manzanni su tabbatar da cewa waɗancan da suka ƙaryata su kenan ƙaryar da suka yi cewa sun yi ta tabbata. Saboda me? Babu taimakon da ya taho. Kun ga Allah yana jarrata bayi kenan. Da shi yasa ana aka ce wannan iyan karanta da shadda fassara ta fa'ilu zannu, waɗanda suka aika, ma'ana wanda ya zatan suka yaƙini, yarji'u, wannan yakan koma ilar rusuli, ga manzanni, sai ya zamo aikanar rusulu, har sai manzannin Allah sun tabbatar da anna takazibal umamu lahum, ƙaryatawar da al'ummomi kai musu, sabitun, ta tabbata. Me yasa? Liduli ma tarahin nasaru anhum, saboda tsawon da aka samu tarahin nasaru, taimakon nan yana jinkiri, anhum, ga annabawa da mabiyansu. Da haka sai an koɗa su da wahala da uquba. Mala ya ce ja'ahum nasaruna, sannan taimakon Allah ya taho. Sai sun koɗu, sai sun an jarraba su sosan gaske, sannan taimakon Allah ya taho. Idan taimakon Allah ya taho, fanujji, sai mu tseratar da man nasha'u, wa'anda muka so daga cikin bayanmu masu imani, wa'anda kuma ba su yi imani ba sai mu halakar da su. Wala yuraddu ba'suna, a lokacin da halaka ta taho ma wa'anda ba su yi imani ba, Allah subhanahu ta'ala ya ce ba wanda ya isa ya dunguje wannan azaba tamu anil qaumil mujrimina, daga mutane mujrimai, su ne mushrikai. Da kan ga Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana kenan ashe annabawa ana jarabtar su da su da waɗanda suka bi su, har sai annabawa sun ɗebe tsammanin imani ƙaumahum, imanin mutanensu. An rawaito daga Mujahid annahu qara'a wa qad kuzibu bi kazabu bi fatahil kafun wa dhalun mukhaffafa, wato har sai annabawa sun tabbatar da annahum qad kadhabu, sai al'ummomin annabawa sun ɗauka cewa annabawan nan sun yi musu ƙarya da suka ce musu nasarar Allah tana tahi. قال بعضهم معناه حتى إذا استيأس الرسل ممن كذبهم من قومهم. Suka ce ana nuna har sai manzanni sun ɗebe tsammani daga imanin mutanensu waɗanda suka ƙaryatar da su, sai sun ɗebe tsammani an yi saddaƙuhum, waɗannan mutane suka ƙaryata su su dawo su gasganta su. Wa zannu anna man amana bihim, sai annabawa sun ɗauka cewa waɗanda ma suka yi imani da su, min ƙaumihim, daga cikin mutanensu, qad kazzabuhum, su ma sun ƙaryatar da su, wartaddu an dinihim, sun yi ridda sun bar addininsu. Me yasa? Aka ce li shiddatil mihna, saboda tsananin jarrabawa, wal bala, da bala'i, alaihim, da yake sabka akan annabawa da waɗanda suka yi imani da su, wastibita'in nasaru, da kuma jinkirin da taimakon Allah yakan yi bai taho ba. Ta hakan ga wannan aya tana nuna muna ashe duyan da muka ga Allah ya jarabta mu akan imani, mai haƙuri. Allah ya jarabci annabawa, duk ƙarfin imanin annabawa, har sai sun ɗebe tsammanin anya mutanensu ba za su yi ridda ba, ko anya wai taimakon Allah zai taho musu. Abdullahi bin Abbas ya ce annabawa mutane na kamar mu mutane, Allah na ya fifita su Ya ba su manzanci da sauran abin da Allah ya musu ni'ima a kanmu. Dakan ga idan aka jarabta su, jarrabawa ta kai jarrabawa, sai da aka jarabta su, sai manzannin nan wazanatir rusulu annahum kuzzibu fima wa'adu minan nasari, an ƙaryatar da su ga abin da sun ka faɗi na cewa akwai taimakon Allah zai taho ga musulmi. Malai ce wa kanu, Abdullahi dan Abbas ya ce wa kanu basharan, dama mutane a manzanni mutane nan. Fadaifu, a lokacin da suka yi rauni, wa ya'asu, suka yi ɗebe tsammanin rahamar Allah ko na taimakon Allah, wa zannu annahum ukhlifu, suka yi tsammanin akhlafu, sun saba ma al'umma su bisa ga abin da sun ka faɗa musu. Sai karanta ayar da Allah subhanahu ta'ala yake cewa a suratul Baqara, Allah subhanahu ta'ala zai jarabci musulmi har sai an samu musulmin nan, har sai manzon Allah, hatta ya ƙulur rasul, hatta ya ƙulur rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullahi. Jarrabawa za ta kai ga manzo da sahabbai har sai annabi da shi da waɗanda suka yi imani da shi sun ce yaushe na taimakon Allah zai taho musu. Sai sun kai a wannan hali, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan taimako daga wurin shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna wato wa'annan manzanni lalle Allah yakan jarabce su, kuma jarrabawa warta kai matuƙa. Allah yana yin wannan don ya jarabci imanin kushin da gaske kuka addini ko a'a kuna yi na da wasa. Yasa Allah subhanahu ta'ala ya ambata a wani wuri yana cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu hatta yaqula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullahi ala inna nasrallahi qarib. Wato Allah yana tambayan mu ko yana muna magana mu al'umman nan, yace am hasibtum, yanzu ku kuna tsammanin an tadkhulul jannata, kawai ku mutu ku shiga aljanna, walamma ya'tikum, alhali bai same ku ba, mithlul lazina khalaw min qablikum, misalin abin da ya sami na gabaninku. Yanzu kuna tsammanin ku shiga aljanna tun gabanin bai same ku ba irin abin da ya sami na gabaninku. Kamar mun tambayi Allah subhanahu ta'ala da yake cewa shin kuna tsammanin ku shiga aljanna ba tare da abin da ya sami magabatanku ya same ku ba? Sai Allah ya ce masathumul ba'asa'u. To idan ba ku sani ba, su waɗanda suka gabace ku akan wannan addini Allah ya jarabta su, masathumul ba'asa'u, alba'asa'u ya same su. Ba'asa'u shine alfaqaru wa shiddatun wal bala'u. Alfaqaru, Allah ya jarabci musulmin da suka gabace mu da talauci dan ya kwankwashi imaninsu a bisa da wannan talauci, kuma suka tsayu suka bauta ma Allah bautar da mu ba za mu iya irinta ba. Wallahi Allah ya jarabta su da talaucin da mu in an jarabce mu da shi yana dawaya mutum ya riƙe imanin shi. Abinda mutum zai ci ya ishe mu dai, ya ishe mu misali da Aisha suke cewa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suna iya ganin jinjirin wata 3 ba a aza tukunya a gidansu aka yi abinci ba, babu. Kun ga wannan ai jarrabawa ta a ga wata ɗaya A sake ganin na biyu ba aza tukunya a gidansu ba saboda babu. Yanzu mu yaushe aka taɓa wata 2 a gidajenmu ba aza abinci ba? Me yasa Allah ya ma annabi wannan? Jarraba shi aka yi. Akwai wata rana da wani sahabi ke ba labari, an je ana wani aiki na addini, saboda tsananin yunwa da take tare da mutane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yunwa ta kai har iska yana iya kada shi saboda tsananin yunwa, ba abin da za a ci. Har sai da aka kai suna ɗaura duwatsu, mutum zai ɗauki duci ya ɗaura ma ciki ne don ya ƙara ɗan nauyi-nauyi kar iska ya kayar da shi saboda tsananin yunwa. Kun ga mu ai ba mu samu irin wannan jarrabawa ba. An kai inda akwai wata rana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hito a cikin dare, yunwa kila an ini ba a ci ba, dare yayi ba a ci ba, yunwa ta kasa da ta hana mu annabi kwana. Annabi hito da dare dan tahiya wani wuri wajen neman abin da zai ci, sai haɗu da Abubakar a hanya da daren nan. Ana nan ya haɗu da Umar a daddaren nan, ya tambaye su, me ya da ku a wannan lokaci? Suka ce, alju'u ya Rasulallah, yunwa. Ashe an yi mawafuka lokacin da yunwa ta hana mu annabi kwana a lokacin nan, Abubakar ma Umar ma a cikin wannan hali suke, sai ga sun hito da dare zuwa neman abin da za su ci. Suka je suka yi bakunci a gidan wani wanda ya kawo musu dabino suka ci, ya kawo musu abin sha suka sha. Nan na sai annabi ya ce, wallahi sai an tambaye ku idan kiyama ta tsaya akan wannan ni'imar Allah ya baku. Yunwa ta hana maka kwana, kun hito, Allah ya taimake ku, kun samu wanda ya taimake ku kuka ci. Yace summa latus'alunna yawma izin anin na'imi, za a tambaye ku idan kiyama ta tsaya akan ni'imar Allah ya muku. Ka samu ma ka ci ka koshi ka sha ruwa, ni'ima ta Allah sai ya tambaye ka idan kiyama ta tsaya akan wannan ni'imar. Dukkanin mu nan ina tsammanin mun yi sahur. To sahur ɗin nan da muka yi ni'ima ta kiyama in ta tsaya sai Allah ya tambaye mu. A taƙaice dai kun ga Allah ya ce ya jarrace su da alba'asa. Alba'asa shine alfaqaru, talauci. Da yawan su suka abin da suke, akwai wani da yana da sarauta, uban ƙasa na ko a ce matsayin gamna, da al'umma ta suka yi ƙara ta suka ce daga cikin abin da Allah yi ne akwai ranar da baya a'a ba shi hitowa aiki tsawon wannan ini. Da aka ƙara ta a shugaban ƙasarsu, ina shi lokacin Umar nan, da aka to ana bincika ta sai ce wannan rana da bai hitowa, wa'annan tuwahi da yake hitowa da su, su ne a gare shi. Gwamnan Hausa kutun hawa da a nuna mana talaucin da aka jarje su a lokacin nan. Sai ce to suna idan ya yi sati a wannan ranar da bai hitowa sai ya tsaya gida ne ya wanke, ko mata ta ta wanke mishi, to babu tuwahi ina za a hitowa. Shi ne sai ya tsaya a gida sai raɗin sun bushe, kafin su bushe su abin ga gobe sai a sake hitowa. Don haka yakan kwana 6 a matsayin yana masu aiki, rana ta bakwai sai a tsaya don wanke tuwahi. Amma yanzu yana da ya ka cimma wanda tuwahi ne bai iya mai kirge su, ga talaka amma tuwahi ne bai iya kirge su. An jarabce su. Akwai ranar da Umar zashi tahiya, shina shugaban ƙasa, sarkin musulmi a duk duniya ga baki ɗaya, amma ya tai da riga jallabiya ta hi maho 30, kuma zai je wajen rangadi na maho ko ina an mahi. Saboda haka Allah ya jarabci rayuwarsa. Sai da waɗanda suka tarbiye shi suka ce ba zai yiwu ba shugaban duniya gaba ɗaya musulmi ya shiga garin nan a wajen ziyara da wannan jallabiya. Ya ce kuma da hankalinmu, mu mutane na ƙasƙantattu, Allah ya ɗaga darajar mu da musulunci, da hakan ga da imani Allah ya ɗaga darajar mu. Su ba su buƙatar irin waɗannan abubuwa namu. Zamanin mu na aka sanya yanzu sarkin musulmi dole sai an samu mai hamshakiyan mota, an gina mai gagarumin gida, an yi mai, saboda zamanin mu kawai dan duniya na ba san kuma in ba duniya ba, ba a girma mutum sai ta hanyar wannan duniya. Allah ya jarabce su da alba'asa, talauci. Akwai mutumin da idan aka yi sallah gashi babban mutum, amma idan aka yi sallah sai a ga ya tashi da sauri ya koma gida.
Aka tambayi lahiya, ya ce wannan zanin mai ɗan dama dama shi ɗaya aggare mu da matata. Ya ce shi na in ya hito masallaci aka yi sallah sai ya zaba ya koma gida ya kai mata, ita ma ta ɗaura ta yi sallah. Dan Allah ku ji zani kwara ɗaya, amma haka suka bauta ma ubangijinsu yanda ka san gobe za a yi tashin kiyama. To sai Allah ya ce ya jarabce su da alba'asa'u wadarra'u. Wannan ba'asa'u kar muka ce ya shahi talauci, ya shahi yunwa. Mun san irin yanda aka jarabce su da yunwa. Allah ya jarabce waɗannan al'ummomi da yunwa. Yunwar ta kai har sai mutane suna cintar ƙasa na abin da ya mutu a niƙa shi a yi gari a samu abin da an kashe. Saboda komi an canje. Wa shidda, an jarabce su da tsanani, wal bala, an jarabce su da masihohi, bala'o'i daban-daban. Manzon Allah ya kai inda akan addinin nan an samai takunkumi, ba a sai san musu, ba su saye, ba a sai san musu, ba a saye gare su. Idan an ce an samu takunkumi, ba ka saye, ba a sai san maka, ka shiga uku. Aka ɗauki tsawon lokaci har sai da aka kai waɗanda ma ba musulmi ba da cikin dangi ne suka ce ba za mu iya hankuri wannan bala'i ya cimma ɗan uwanmu ba don mun bambanta addini. Sannan aka samu aka karya wannan alƙawarin, amma sun shiga an yi tahasirin su saboda addini. An jarce su da bala'i daban-daban. Allah subhanahu wa ta'ala ce wadarra'u, an jarabce su da ad-darra'u. Darra'u shine almardu, rashin lahiya. Jarraba ta rashin lahiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai yi rashin lahiya, in zaki ciwon da misali inda ana aunawa a ce ya kai ƙarhin 100, to idan annabi zai iri ne sai a bashi linkin irin naki, sai a bai linki guda biyu. Masassarar annabi idan za ta mu tana kai 100, to ta annabi aka linka nauyinta sai ya kai 200. Shi yakan rashin lahiya mai tsananin ƙwarin gaske wanda mu babu ya ɗauka wannan rashin lahiya. Me yasa? Haka Allah yake jarabta bayi ne musulmi ya gane imanin su kamin su samu aljanna. An jarabce su da rashin lahiyoyi daban-daban. Shine ad-darra'u. Wannan rashin lahiyoyi, akwai ta rana da rashin lahiya ya kai inda ya kai a lokacin da suka baro Madina a Makka suka yi hijira. Jarrabawa ta wannan jarrabawa, sun bar dukiyoyinsu, sun bar gonakinsu, sun bar abinci da kuɗinsu ga baki ɗaya saboda su tsira da wannan addini. Ka akwai matar da a saboda jayayya da za ta yi hijira, da ‘yan uwan mijinta da ‘yan uwanta aka dinga jayayya akan ɗanta. ‘Yan uwanta ba musulmi na ba, suka ce ba za su yadda ta yi hijira ba. ‘Yan uwan mijinta suka ce a'a, sai ta yi mijinta. Aka dinga jayayya ɗan ɗanta har sai da aka kace mai hannu. Tsananin jarraba da an kai musu. Haka suka bar Makka cikin rashin shiri, suka bar komi nasu don tsira da addininsu, suka koma Madina. A lokacin da suka koma Madina, son da Allah ya sa musu na Makka da suna ji suna gani sun bar gidajensu. Ku kaddara ku gani yanzu in za mu yi tahiya, idan za ki yi tahiya misali za ki bar yanzu in an biya miki hajji Makka za ki, amma wallahi ranar za ki tahiya ana ban kwana sai ki dinga jin wasu abubuwa, in ba ya anniya ba za ki iya kuka, so za ki bar misali yan uwa da 'ya'yanki da ni wani abu zai taso maka na shu'ur, wani lawa aɗifa da sabanka da gida da kuma 'yan uwanka da 'ya'yanka, za ka ka bar su. Allah kaɗai ya sani za a sake haɗuwa ko za a sake haɗuwa ba. Manzo Allah ce zai baro Makka, sai da ya dibe ta ya ce Makka ke ce garin da hida so a cikin zuciyata, duk duniya ba garin da hida so irin wannan garin. Ya ce ba dan da aka cilasta ni in barki ba da ban barin ki. Annabi ya barta dole, sahabbai sun barta dole. Da suka zo Madina sai Allah ya jarabta su a lokacin nan Madina ana bala'in rashin lahiya, masihohi daban-daban, da haka sai aka jarabce su da wannan rashin lahiya.
Aisha take ba labari, ɗaki ɗaki ya kisan asibiti, duk sahaba suna tsananin rashin lahiya, duk wannan saboda addinin nan. Ta ce Abubakar babanta da Bilalu da Amir aka suna ɗaki ɗaya suna rashin, suna jiya. Ta ce in ta gane jarrabawa ta kai jarrabawa, ta je a lokacin ta ce ba a umarce mu sa hijabi ba, ma'ana ba a umarce mu mu sha makance tsakaninmu da mazaje ba. Ta ce ni zo in diba su, ta zo ta isko Abubakar a cikin wani irin hali, ta ce ta duka a kusa gare shi, ta ce ya abaci kaifa ta ji duka, baba ya jikinka? Ta ce ina faɗin wannan magana sai na cewa kullum mri'in musbahun fi ahlihi fal mautu adana min shiraki na'lihi. Tana baba ya jikinka, shi ko yana kullum mri'in musabbahun fi ahlihi, duk mutum da ke kwana a tashi a cikin iyali ne, duk wanda ke kwana ya tashi da sahe a cikin iyali ne, ya ce falmautu adana, mutuwa ta zama kusa gare shi min shiraki na alihi, bisa ga kunnan takalmi ne. Ke wannan kwana kina tashi kina tashi cikin iyalinki, wata rana sai a tashi baki ba za ki maimaita wannan tashin ba, an rasa ki kuma. Ta ce ina tambayar baba ya jiki, shi ko shi na faɗin wa'annan mangani. Ta ce wallahi ina ganin baba bai san abin da yake faɗi ba. Ta ƙyale uban, ta je wajen Amir, ta tambaye shi ya jiki, shi ma ya faɗo su maganganu. Ta ce shi ma wannan bai san halin ke ciki ba, tsotsin rashin lahiya. Ta je wajen Bilal, Bilal ya jiki? Ta ce sai Bilal yana faɗin alalaita shi'iri hal abitanna laylatan bi fakhin wa hawli izkhirun wa jalil wa hal yabdu walli shamatun wa haka dai shina wasu maganganu. Alalaita shi'iri hal abitanna laylatan, wai ban sani ba shin ko Allah zai bani damar wata rana in kwana a wani wuri inda izhar da shi na magana wasu a wani wuri a Makka, shin ko zai koma a Makka wata rana? Da ta ga halin da suke ciki, ta koma ta gaya ma manzon Allah, ta ce wa'annan bayan Allah, dan shi annabi an kare shi daga rashin lahiyar Madina. Ta ce wa'annan bayan Allah sun shiga tsananin al'amari, sun shiga tsananin rashin lahiya, ba su ma iya sanin abin da suke faɗi. Annabi daga hannu ya ce ya Allah ka sanya muna son Madina irin yadda ka sa muna son Makka, ko kuma ka sanya muna son Madina ne da son Makka. Ya Allah ka cire rashin lahiyar da an Madina, Allah ka mai da shi a wani wuri. A taƙaice dai Allah ya jarabci magabatan nan da rashin lahiya mai tsanani. Ai karanta rashin lahiyar Annabi Ayuba, wannan rashin lahiya na da ka san ina da wai a samu ya ɗauka ta a yanzu, a samu shekaru da dama ana rashin lahiya, mutumin da ya shekara sama ga 10 yana kwance ba lahiya, komi nashi iyali ne sun mutu kakab, ba shi da ko guda, dukiya ta ta ƙare gaba ɗaya ba ko guda, mata ne sun watse kakab, illa mar'atun wahida, in man da mata ɗaya ɗaya take kula da shi tana. Wannan jarrabawa ta mai ƙarfin da Allah dai ya nuna mana. To mu kuma sai yana nuna mana kada mu yi tsammanin za mu kawai mu ci mu sha kullun mu miƙe ƙawahunmu shi kenan ba jarrabawa. A'a, Allah shi na faɗa mana nan idan jarrabawa ta taho to mu iya hangen Allah ya yi mana gabanin mu ita. Yasa ya ce afa hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu. Allah ya ce an girgiza su, an girgiza su sosan gaske. Ya ce hatta ya ƙular rasulu, har sai da manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce mata nasarullahi, yaushe na da taimakon Allah zai taho. Wallahi duk bala'in da kaga annabi yayi wannan magana ya kai inda ya kai, saboda annabi ya san Allah, ya san taimako yana tahi. A wani wuri Allah ya nuna muna ya ce mu shirya mu jarrabawa a nan gaba, wala nabluwannakum Hatta na'lama wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati tace wa bashirin sabirin alladhina idha asabatuhum al-musibatu qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi sai na jarabce ku. Allamun lamul qasami, wallahi sai na jarabce ku da ni tace min al-khawf bi shay'in min al-khawf, da wani abu na tsoro. Shi tsoro idan za a jarabta mu da shi, ba duka aka jarabta ka da tsoro ba, domin tsoro yakan halaka ka idan an jarabce ka da shi duka. Sai Allah ce bi shay'in min al-khawfi, da wani dan abu na tsoro. Ai kwa shekarun da suka gabata an jarabce mu da tsoro. Bi shay'in min al-khawfi ko sai ce wal ju'i, zan jarabta ku da yunwa, wa naqasin min al amwali. Da hakan ga mu iya dauriya ya ku bayan Allah, mu yi kyakkyawan zato ga Allah, mu dage dai mu Allah bauta. Wannan tsadar rayuwa da muke ciki, wannan jarabawa ta daga wajen Allah, jarrabawa ta illa wasu lokuta babban laihinmu ba mu zayan hararo laihinmu sai mu ɗora ma wasu. Jarrabawa idan ta taho, ka fara tunanin ina na al'amarin ya taho. Wancan lokacin har Buhari ya ƙare mulki, da yawa al'umma ta suka yi yunwa daga gare shi na yayi kaza yayi kaza. A ai shi ma kan shi bawan Allah na kawai daga wajen Allah na subhanahu ta'ala. Gashi nan yanzu har wata hora gare mu, Tinubu misali. Duk tsakanin da Allah wannan jarrabawa ta daga wajen Allah. Idan muna mai da al'amari kuma hikimar wannan dan Allah ya gane ina masu hankuri. Shin yunwa za ta hana miki bauta ma Allah? Talauci zai hana ki bauta ma Allah? Rashin lahiya zai hana ki bauta ma Allah? In duk an jarabta ki wa'annan ba su hana ki bauta ma Allah ba, shikenan sai a buɗe miki hanya zuwa aljanna. Allah ka buɗe mana. Yace wa naqasin min al-amwali, zan jarabce ku da rage dukiya. Mai imani Allah yakan jarab wani imanin shi saboda yana da imani mai kyau a wajen Allah, da mai abuna sai Allah ya rage dukiya ta jarabce shi. In Allah ya jarabce shi sai ya zan ba abin da zai ragewa na aikin alkhairin shi, ba abin zai ragewa na aikin alkhairi ne. Idan kiga mutum yana riko da addini, mutamassiki biddini, yana da'a ga Allah, sai kaga da mai arziki na arzikin yayi ƙasa, alkhairi na a wajen Allah, jarraba shi Allah yayi. Idan yayi hankuri sai a buɗe mishi aljanna. Da yawa akwai Allah ya ce zai jarabta mu bi naqasi min al-amwali wal anfusi, zai jarabta ku da mutuwa, zai jarabta ku da mutuwa. Ai mun sani akwai lokutan da sai ka ji nan an yi mutuwa, gobe ko sai ka ji an yi wata, banda haka a ini sai ka ji an yi uku ko huɗu. Amma wasu lokuta sai a samu yanzu muna da halin da sai can ka ji kuma wancan ya mutu. Amma ai mun sani wasu lokuta akan samu wata shekara ko wasu watanni sai ka ji ana ta mutuwa, nan sai ka ji wancan ya mutu, kwana biyu ko kwana guda ka ji can wancan ta mutu. Ini wasu lokuta a ini sai a mutu so ɗaya ko so biyu ko so uku a shiya ɗaya. To wannan jarrabawa ta shi yasa Allah ce wal anfusi was samarati, zan jarabce ku da tauye abinci. Da hakan ga Allah subhanahu ta'ala yakan jarabci bayi. Shi yasa a nan Allah ya ce bayin nan Allah yakan jarabci manzanni har sai manzannin nan sun ɗauka cewa an riga an ƙaryata su, ma'ana ƙaryar da aka cewa sun yi ta cewa babu taimakon Allah a tahe ga musulmi ta tabbata. Yanzu Allah wani sai ce wani ka damuwar musulmi, ana duk inda ake kashe-kashe sai a ce su ake yi ma. In ka tafi Falastinu musulmi ake kashewa, in ka tafi ina musulmi. Wannan jarrabawa ta dama Allah ya gaya mana alqur'ani, ba ku shiga aljanna kan ma ku yi tsammanin za ku shiga aljanna sai Allah ya jarabta ku. Ba ku shiga aljanna sai ya jarabta ku irin jarrabawa da ya ma magabatanku. Su magabatanmu ga irin jarrabawa da aka yi musu a addininsu.
Duk wannan wahala an jarabta su da tahe wajen jihadi, da daman su a can suka halaka, a wajen su gade sun samu ita wannan aljanna. Yasa wallahi mu ma bai yiwa kawai mu ci mu sha, ki sha mu shahi, ki miƙe saman gadon ki misali ko saman katifa, ki tira an ce aljanna ki ce Allah ya sa mu ciki, ba aikin komi. A'a, sai an jarabta ki. Yanzu gashi muna azumi, wannan tafsiri da ake yi jarraba mu an kai. Wasu na can kwancin su misali ba sa zuwa, amma in mun daure za mu samu ribar abinmu idan kiyama ta tsaya. An kashe ba wai musulmi maza ba, hatta musulmi mata akwai waɗanda an jarabce su da dama akan wannan addini, sun rasa rayuwarsu. Kai ma wadda ta fara yin shahada a cikin musulunci mace ta ai a musulunci, ko ta fara shahada mace ta. Yasir yana tare da uwa tai Ummu Yasir, aka tare su aka ce sai sun bar addinin su, sai sun gaye wani abu a addini, sau ce san ba za su yi ba. Mijin aka ya ce wallahi ba zai bar addinin shi ba. A gaban su aka sa takobi aka sare mai kai aka yanka shi. Aka ce mata ta ita ma ta bar addinin ta, ta ce san ba zai yi ba. A gaban ɗanta aka sa takobi aka sare ta. Annabi Zakariya an yanka shi aka yi da zartu ba ko da yuka ba akan addinin nan. Mun karanta kissar Ashabul Ukhdud. Ashabul Ukhdud ai mun ji idan aka yi musu. Da Allah ke cewa qutila ashabul ukhdud annar zatul waqud izhum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al aziz. To wannan kissa, sarki na misali aka yi mugu aka jarrace su da shi. Ana nan mai duba zai mutu ko ya tsufa, sai ce a kawo wani wanda zai dinga yi mishi, zai koya ma yanda ake sihiri a yi masarki duba. Sai aka ɗauko wani yaro saurayi aka bashi. Wannan yaro in zai tafiya wajen koyon sihiri sai ya biya inda wasu masu addini yana jin abin da ake karantawa. A nan sai ya ɗauki karatun addini. In ƙare muku labari, wata rana ya taho a hanya sai isko dabba ta tare mutane a hanya, kamar a ce zaki ko kura. Sai ce yau zan jarabta addinin nan na musulunci shi a daidai ko abin da bokan na koya min shi a daidai. Sai ɗauki duci ya ce idan abin da boka ka koya min na sihiri na duba akan daidai yake, idan na jehe wannan dabba ta mutu. Ya jehe ta sai ba ta yi komi ba. Ya ce idan abin da an musulunci da malamin can ke karanta suwa shi a daidai, idan na jehe wannan dabba ta mutu. Ya jefa sai ta faɗi ta mutu a gaban mutane. Sai aka samu hanya ana hucewa. To kun san mutane in sun ga wani yayi abin mamaki sai a ta zuwa inda yake. Nan take sai ga mutane mata da maza kowa zuwa yake yi neman magani inda wannan yaro mai neman magani. In ka zo sai ya ce a'a, matsalar ka kawai kai imani da Allah, sarki ba Allah na ba, wanda ya halicce mu shine Allah. Kaji kaji, in ka imani sai a roƙi Allah, Allah ya baka lahiya. Sai mutum ya yi imani sai ya roƙi Allah, Allah ya bashi lahiya. Haka yake har inda na kusa da sarki, wazirin sarki ya makamci, ya samu labari, ya tahi wannan yaron da dukiya mai yawa, ya ce ya warkar da shi. Yaron nan ya ce mishi ba ni ka warkar suwa ba, mai warkar suwa Allah. Ya ce in ka imani da Allah zan roƙi Allah, Allah ya baka lahiya. Ya musulunta ya yi imani. Yaron ya roƙi Allah, Allah ya mai ma wannan wazirin sarki da ganin shi. Da ya zo da gidan sarki, sarki ya ga wannan mutumin yana gani, sai ce mishi marar da ilaika basaruka, marar da ilaika basaraka, waye mai san ma da ganinka? Sai ce Allah, wanda mai san da gani shine Allah. Sarki ya ce awalaka rabbu gairi, kana da wani Ubangiji ba ni ba? Ya ce rabbi wa rabbika Allah, Ubangiji na ubangijin ka shine Allah. Sarki ya ce haka ta lalace. Aka kama wazirin sarki, aka dinga yi mai azaba har sai da ya faɗi yaron da ya karantar da shi wannan addini. Aka kamo yaro aka dinga yi mai azaba har sai da ya faɗi inda ya koyi wannan addini. Aka kamo malamin nan, aka yi abin da aka yi su dawo ga addini, su bar addinin nan, sau ce sam sun riga sun yi imani. Sai aka kama wannan malamin shi da a farko, a gabansu aka sa zartu tsakiyar kai ne, aka girɗaɗa shi. Ku dibo abin da za ka yi hankuri, A fasa wannan hwata taki da zartu ta wuce kai ga kwakwalwarki, ƙwaƙwalwa misali, kina ji kina gani ki bar addini, kina wallahi ke imani ba za ki bari ba, har sai da an ka raba wannan malamin ranki biyu, wannan ɓangare faɗi nan, wannan ɓangare faɗi nan. Amma ke dan ɗaya bi da aljanna fa, amma kilan ke ko marin ki ba taɓa yi ba akan addinin nan. Aka ce ma fadan sarki, to ka ga da an kai malamin ku, ku bar wannan addini, ko kuma wazirin sarki ya ƙi ridda, shi ma aka sa zartu aka yanka kan shi tsakiya, aka raba shi biyu, wannan ɓangare ya faɗi, wannan ɓangare ya faɗi. Haka aka yi ma yaro, shi ma aka ce to shi yaro tun da saurayi na shi bai a ƙyale shi, amma aka yi tare da sojojin sarki, aka ce a tayi da shi a ina jin duci, a hau duci da shi saman duci, a ce ya dawo ga addinin da aka saba yi. In ya kiya ya ce sai musulunci, a ɗungu jikin shi daga can nesa ya faɗo ya mutu. Da aka zo aka hau saman dutsen, ana batu a ɗungu jikin shi, ya ce Allah ka kare ni daga sharrin waɗannan mutane. Sai dutsen ya dinga girgiza, da dutsen ya girgiza suka faɗo gaba ɗaya suka mutu su dukan su da sojojin sarki. Yaro ya tashi. Ki kaddara in ke ta ki tashi ya zaki? Da ya tashi sai ya koma gidan sarki. Sarki ya ce ina sojoji? Ya ce Allah ya isa mai akan su. Sarki ya sake ɗebo wasu sojoji, aka ce a tsaye da shi tsakiyar teku, idan bai bar musuluncin ba a nutsa shi cikin ruwa. Sai da aka zo tsakiyar teku, aka ba shi dama ya koma makahirci, ya bar addinin shi, ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Kamin a ɗauko shi a nutse cikin ruwa, ya ce Allah ka kare ni sharrin waɗannan mutane. Sai jirgin ya wulluce da su, sun ka halaka gaba ɗaya cikin ruwa. Shi kuma yaron Allah ya tsirtar da shi. Da ya tashi sai kuma gidan sarki, ya ce sarki, in baka labarin baka iya kashe ni sai ka yi abin da nika baka shawara. Sarki ya ce mina nan, don bai buƙatar musuluncin shi yaɗu. Ya ce to ina son ka tara duk mutanen yankinka a wuri ɗaya, ka gayyaci mutane ko ina a taru, ni kuma ka sa a kama ni a ɗaure ni a tsire ni. Ya ce a ɗaure wannan hannu, a ɗaure wannan hannu a gaban mutane, ka ɗauki ga kibiya ta ga abin ganau kwari. Ya ce ka sa ga wannan, in ka ja za ka halbe ni, abin da nika so ka ce, ka ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin wannan yaro. Ya ce idan ka yi wannan za ka kashe ni. Ku diba mutumin yana ba da shawara a kashe shi fa don addini ya ci gaba, ya tsira nashi addini, addini ya ci gaba. Wallahi sarki tara mutane aka taru, ya sa aka ɗaure wannan yaron, ya ɗauki wannan kibiya ya ja, ya ce bismillahi rabbil gulam, sai halbe wannan yaro na nan ga. Yaron ya aza hannu a nan ga, kawai ya sun ya mutu. Mutane suka ga hakan ga suka ce a kusan sati guda ana wahala a kashe yaron ga bai kashe ba, kashe shi ba, sai da an ka nemi taimakon Ubangiji ne. Suka ce to wallahi Ubangiji ne shi an na gaske. Sai kowa ya kama cewa amanna bi rabbil gulam, kowa ya ce na imani da ubangijin yaron nan. Sarki ya ga ashe mutanen ƙasa gaba ɗaya sun yi imani kenan, sai ya ƙara hauka cewa ya ce a sa a gina manya-manyan ramu a kowace magama huɗu, a gina rame wanda ya kai girman masallacin da misali, a sa itace a kunna wuta, wutar da ba mai iya kusa gare ta. Ya ce duk wanda ya yadda Allah shi ne Ubangiji ne da ya halicce shi, sauƙi ne ya faɗa cikin wutar nan da kai ne. Haka an kai kowane gari aka gina ramu. Wallahi masu imanin nan haka sun ka dinga faɗawa cikin wuta sanadiyar imaninsu, saboda ya yi musu dama, ya yi sauƙi gare su su mutu a wannan masifa su samu aljanna da su dawo su mutu ce ma Allah. Suka kama faɗa cikin wuta, suka kama faɗa cikin wuta. Shine Allah ke cewa annaru, wata irin wuta ta zatul waqud, wadda ma'abuciya ruruwa amma suke ta faɗawa. An ce wata mata tana goye ɗiyarta jaririya ta sheko za ta faɗa bakin ramin wuta, sai tausan ɗiya ta kama ta, ta yi tsaye. Jaririyar ta ce ya umma isbiri innaki alal haqqi, ya ke innaki hankuri, wallahi kina akan gaskiya. Sannan uwar ta yi kabila ta cikin wuta ne ta jaririyar ta.
Don Allah ya kaddara in ke ta aka jarraba wannan jarrabawa, ya zaki wata fa? Ashe kun ga an jarabci magabatan mu kenan. To shine Allah ka ba mu labarin cewa wayannan mutane wa ma naqamu minhum, ba a yi musu wannan azaba ba illa an yi uminu, sai dan saboda sun yi imani da Allah. To saboda me ke zaki cewa ke imani da Allah kullum kice ba jarrabawa? Ai alal kalla gurgurdan imaninki, gwargwadon imaninki. Kai, wani ya taba auren wata mata, aka ce mishi wannan mata ana yabanta, aka ce.